A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar shugaban ƙasar Amerika ya biya shugaban ƙasar Isra'ila umarnin kai sabon hari ƙasar Lebanon. Sannan kuma za ku ji cewar ƙasar China ta dakatar da siyan mai daga ƙasar Venezuela ta koma ƙasar Iran. Haka zalika ƙasar Isra'ila ta nanata cewar ba ta da niyyar kai sabon hari ƙasar Iran. To duka duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ba da umarni wa shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu na kai sabon hari wato ƙasar Lebanon, inda wato ƙasar Isra'ila ta bayyana cewar wato a yanzu haka ta gama shirye-shiryenta domin kai sabon hari zuwa ƙasar Lebanon. Ƙasar Isra'ila ta bayyana cewar wato mahukunta ko kuma gwamnatin ƙasar Lebanon ta gaza ƙwace makaman da ke ƙungiyar Hezbollah, inda ƙasar Isra'ila ta bayyana cewar a yanzu haka wato ƙungiyar Hezbollah tana nan tana ci gaba da wato ƙara ƙarfi, inda wato ƙasar Isra'ila ta bayyana cewar ƙungiyar Hezbollah tana nan tana ƙirƙirar makamai masu dogon zango, wato makamai masu wato linzami. Sai dai ƙasar Isra'ila ta bayyana cewar kai sabon hari zuwa ƙungiyar Hezbollah ne mafita, tunda ƙasar Lebanon ta kasa wato ƙwace makaman, inda ƙasar Isra'ila ta bayyana cewar barin makamai a hannun ƙungiyar Hezbollah wato barazana ce ga sojojin ƙasar Isra'ila baki ɗaya. Ta bayyana cewar ba ma iya ƙasar Isra'ila ba, barazana ce ga al'ummar duniya, don haka dole ƙasar Isra'ila ta ɗauki matakin sake sabon kai hari zuwa ƙasar Lebanon, wato ƙungiyar Hezbollah. Sai dai har yanzu wani bayani bai fito daga ƙungiyar Hezbollah ba, amma dai muna nan muna zuba ido domin jin wani abu za mu zo mu kawo muku. Ƙasar China ta dakatar da wato mafi yawancin siyan mai daga ƙasar Venezuela bayan da ta komar da siye-siyen manta zuwa ƙasar Iran. Sai dai ƙasar China ta bayyana cewar duba da sha'anin abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar Amerika, hakan ta sa ƙasar China ta ja da baya wajen siyan mai a ƙasar Venezuela. Sai dai ƙasar China ta bayyana cewar mafi yawancin wato siye-siyen manta a yanzu haka kashi 80 ya koma ƙasar Iran, inda wato take ganin cewar ƙasar Iran shine mafita, duk da wato ainihin yanayin takunkumin da aka sawa ƙasar Iran na sayar da mai wato, amma dai ƙasar China bata fasa wato siyan mai daga ƙasar Iran ba, duba da irin yanayin ƙawancen da yake tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Iran. Sai dai ƙasar China ta bayyana cewar wato duba da irin yanayin wato abubuwan da suke faruwa a ƙasar Venezuela na dakatar da wato dukan wasu hurɗoɗi, yawancin ƙasashe sun dakatar da dukan wasu siyayya daga ƙasar wato Venezuela. A yanzu haka wato ƙasashe sun duƙufa wato zuwa ƙasar Iran, inda ƙasashe da dama a yanzu haka suke siyan mafi yawancin fetur da gas daga ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta bayyana cewar a yanzu haka ƙasar Iran ɗin tana fitar da mai mafi yawa a duniya, inda wato ƙasar Iran ɗin al'umma da dama suke mata wato fatan alkhairi. Sai dai ƙasar China ta bayyana cewar a yanzu haka tana jin daɗin hulɗa da ƙasar Iran, inda idan ba ku manta ba dai ƙasar Iran ita ce ƙasa ta uku mafi yawan arzikin man fetur a duniya. Ƙasar Venezuela dai ita ce ta farko, sannan sai ƙasar Saudiya, ƙasar Iran kuma ta biyo ta uku. To duba da irin yanayin abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Venezuela da ƙasar wato Amerika, shugaban ƙasar China ya bayyana cewar wato duba da yanayin tsaro ba zai yiwu ya ci gaba da siyan mai daga ƙasar wato Venezuela ba. A yayin da a ƙasar Venezuela aka shiga kwana na shida da ɗauke shugaban ƙasar wato Venezuela Maduro, ƙasar Venezuela a yanzu haka ta naɗa wato 'yar takarar wato mataimakiyar shugaban ƙasar Maduro a matsayin wato wacce za ta jagoranci ƙasar. Ƙasar Amerikan dai ta bayyana cewar a yanzu haka ita za ta dinga juya dukkan wasu kuɗaɗe na mai da ke ƙasar Venezuela. Sai dai mataimakiyar shugaban ƙasar Maduro ta bayyana cewar a yanzu haka wato ƙasar tana hannunta kuma babu abubuwan da zai canja duba da irin yanayin ɗauke shugaban ƙasar da aka yi. Shi kuwa shugaban ƙasar Amerika gargaɗi ya yi akan wannan wato mataimakiyar Maduro. Ya bayyana cewar za ta fuskanci hukunci mafi tsanani fiye da wato abin da ya samu shugaban ƙasar Maduro. Inda ita kuwa Allambar ta ce babu yanda za a yi ƙasar Amerika ta zo ta juya dukiyar da wato ba ta ƙasarta ba. Ƙasar Venezuelan dai ta bayyana cewar ƙasar Amerika tana da wani mugun nufi a kan ƙasar Venezuela, inda suka bayyana cewar kuma suna fatan yin nasara a kan ƙasar Amerikan.
Shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya aike da wata sabuwar takarda zuwa ofishin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, inda ya bayyana cewar yana kira ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da ya sanar da mahukuntan ƙasar Iran cewar ƙasar Isra'ila a yanzu haka ba ta da niyyar kitsa hari wato a karo na biyu, ba ta da niyyar kaiwa ƙasar Iran hari a karo na biyu, don haka ƙasar Iran ta kwantar da hankalinta. Sai dai al'umma da dama, musamman wato mahukuntan ƙasar Iran ɗin, suna ganin wannan wata sabuwar maƙarƙashiya ce, inda wato ƙasar Isra'ilan take tunzura shugaban ƙasar Amerika da shi ya fara kai hari zuwa ƙasar Iran. Sai dai ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar a yanzu haka ta tanadi akwatin gawarwaki na sojojin ƙasar Isra'ila da kuma sojojin ƙasar Amerika, matuƙar kuwa suka yi kuskuren kutsowa zuwa ƙasar Iran. A yayin da zanga-zangar ƙasar Iran ɗin take canza sabon salo, ƙasar Iran ta tura da manya-manyan dakarun sojoji zuwa wani yanki na ƙasar Iran ɗin, inda wato 'yan zanga-zangar dai suka ɗauki makamai. Sai dai sojojin ƙasar Iran dai an tura su zuwa wannan yankin domin dakatar da wato waɗannan 'yan zanga-zangar, musamman waɗanda ƙasar Isra'ila ta ɗauki nauyi har ma ta ba su makamai. Inda ƙasar Iran ɗin ta fitar da sabuwar sanarwar cewar wato a yanzu haka 'yan zanga-zangar sun yi ajalin dakarun ƙasar Iran ɗin har ɗaiɗai har guda 12, inda ƙasar Iran ɗin ta ɗauki matakin tura wannan dakarun sojojin zuwa wannan yanki. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.